أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da bidiyo na fassarar mafarki a cikin wannan shafi namu mai tarin albarka da kuma wa'azuzzuka wanda suka shafi addinin Musulunci. A yau ma kuna tare da mu a fassarar mafarkin Ayatul Kursi, a wadda kaman a baya mun fassara mafarkin mutumin da ya mafarkin yana karanta Suratul Baƙara, cewa muka ce kuma za mu bibi bayansa da fassarar mafarkin Ayatul Kursi. To a yau insha Allah rabbi kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Ayatul Kursi. To kamar yadda muka sani, ita Ayatul Kursi wata aya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kyautatta ga musulmai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kan kasancewar duk wadda wata matsala ta dame shi a rayuwarsa, ko kuma ido na mahasada yayi yawa a jikinsa, ko kuma iskokai suke damunsa, to wannan kai tsaye idan ya yi amfani da wannan aya, insha Allah zai samu sauƙi. Wanda za ku ga ya ishe mu abin dubawa hadisin Aba Huraira wadda ya inganta. Aba Huraira ya tabbatar mana cewa shedan ya bashi sirrin Ayatul Kursi, kuma da ya zo ya faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da cewa tana maganin iskokai da shedanin aljanu. Alhamdulillah, idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Ayatul Kursi a cikin baccinsa, to shi wannan ana nuna a cikin rayuwarsa zai fuskanci wasu lokuta wadda wa'annan lokutan zai shiga damuwa ƙwarai da ɓacin rai, amma karanta Ayatul Kursi kuma yana nuni zuwa ga cewa wannan matsaltsalin in yana fama da su sun zo ƙarshe insha Allahu. In ma zai yi fama da su, in ya ga yana karanta Ayatul Kursi, to wa'innan masifin ba za su daɗe ba, insha Allahu za su kauce. Wanda kuma ya mafarkin ga wata mata ta zo tana karanta masa Ayatul Kursi a cikin baccinsa, kuma amma misali bai san wannan matar da take karanta masa Ayatul Kursi ba, to ana nuna masa shi wannan mutumi ya kamu da cuta ta mahasada da suke mar hasada, sun jefe shi da idanunsu, sun jefe shi da munanan manufa irin na hasada, kuma wannan hasada ta kama shi. Don haka ya dage da yin addu'a da magani na itace don Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi sauƙi akan halin da yake ciki. Sannan kuma akwai cuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun, so shi ma wannan matsala ta makirci na idanun mutane shi ma ya samu wannan mutumi. Abin da ake buƙata gare shi shine yayi maza maza yayi ƙoƙari wajen samun magani akan wannan matsala tasa, tunda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ido yayi yawa a jikin mutum yana iya shigar da shi kabari, idan ido yayi yawa a jikin raƙumi yana iya shigar da shi hatta a cikin tukunya, ma'ana zai kai ga raƙumin ba zai iya rayuwa ba sai dai ya mutu, sai an yanka shi. Don haka idan har mutum ya yi mafarki ga shi nan yana karanta Ayatul Kursiya a cikin baccinsa, idan har mutum ne wanda ya zama bai da aure ko mace ce wadda ta zama ba ta da aure, to ana nuna cewa wannan baiwar Allah tana fama ne da sihiri da aka yi mata, ko wannan bawan Allah yana fama ne da sihiri da aka yi masa. Amma karanta Ayatul Kursiyu a baccinsa, to insha Allah yana nuni ne zuwa ga waraka daga wannan matsala da yake fama da ita a cikin rayuwarsa insha Allah. Mutumin da kuma ya mafarkin gashi nan yana karanta Ayatul Kursiyu da bakinsa kuma akan ruwa yana tofawa, to wannan kuma bayan ya tofa sai ga ya miƙe da yunƙuri ya gama tofawa, sai mafarki gashi nan yana shan wannan ruwa. So wannan ana nuna cewa idan har yana fama da damuwa mai girman gaske, to insha Allahu rabbi.
zai yi samu waraka daga wannan damuwa tasa. Insha Allahu alkhairi zai zo ya cika rayuwarsa mai faɗin gaske insha Allahu. Wadda kuma ya gan shi yana karanta Ayatul Kursiyu amma ya ɗaga murya yana ta karanta Ayatul Kursiyu a cikin baccinsa, da shi wannan ana nuna idan yanzu da muke magana, yanzu da ya yi mafarkin yana karanta Ayatul Kursiyun, yana cikin raunanan mutane wadda rayuwa dai sai godiya dai gaba ɗaya. To ana nuna insha Allahu rabbi zai samu kansa cikin masu ƙarfi a cikin lamarin rayuwa, sannan kuma zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma mace ce wadda take da aure sai ta yi mafarki ga ta nan tana ta karanta Ayatul Kursiyu a cikin baccinta, to ana nuna idan har wannan baiwar Allah tana fama da wani makirci na jama'a, misali tana fama da wani maƙiyi, to insha Allahumma rabbi za ta huta daga wannan sha'anin wannan maƙiyi in Allah ya yarda. Lamarin maƙiyin zai rushe da yake tsakaninsu da ita na ƙiyayya ɗin insha Allahu. A wasu kuma daga cikin malamai suka ce idan har mace ce wadda take fama da iska sai ta ganta ga ta nan tana ta karanta Ayatul Kursiyu a cikin baccinta, to wannan karanta Ayatul Kursiyu a cikin bacci ɗin yana nuni ne zuwa ga warakar wannan baiwar Allah daga wannan jinya ta iskokai insha Allahumma rabbi, kuma za ta huta daga wannan matsala da take fama da ita in Allah ya yarda. Wadda kuma ya mafarki yana karanta Ayatul Kursi misali saboda ya ƙona iskokai a cikin baccin nasa, to shi ma wannan insha Allahumma rabbi ana nuna akwai damuwa kala-kala na da rikicewar al'amura na rayuwa, amma dai insha Allahumma rabbi zai tsira daga wannan damuwa da yake ciki da mushkilolin rayuwa, zai zo ya samu waraka insha Allahu, zai zama cikin wadda zai dinga zama cikin mutanen da suke da buwaya da fita daga cikin matsalolinsu in Allah ya yarda. Wadda kuma ya yi mafarki ga shi nan yana karanta Ayatul Kursi, amma shi namiji ne, yana fama da matsalar sihiri ko shafar iska haka, to insha Allah shi ma wannan waraka ne daga wannan sihiri da yake fama da shi insha Allah. In kuma mutum ya ga gashi nan yana karanta Ayatul Kursi a cikin bacci a kan wata, yana karanta wata baiwar Allah ne wadda ta zama ba ta taɓa yin aure ba, to ana nuna shi zai zama in Allah ya yarda sanadiyyar kuɓutatta da rabuwarta da wahalhalu in Allah ya yarda. In kuma mutum ne ya gan shi gashi nan yana karanta Ayatul Kursiyu, amma kuma shi ɗin mutum ne wadda ba shi da daidaito akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ana nuna insha Allahumma rabbi zai bar mummunar hanyar da yake kai, zai dawo ya bi hanyar Allah. Mutumin da kuma yake kan hanyar Allah ya yi mafarki gashi ya miƙe yana ta karanta Ayatul Kursi, to insha Allahumma rabbi shi wannan mutumi ana nuna zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. A mutumin da kuma ya yi mafarki yana karanta Ayatul Kursi ga wani mutum wadda bai san shi ba, to shi ma wannan ana nuna taimako ne da zai samu insha Allahu, a taimako ne da zai samu dama ya yi wa wannan mutumi in Allah ya yarda. A karanta Ayatul Kursiyu a cikin bacci yana nuni zuwa ga gabatowar alkhairi na kuɗi da na lafiya ga mutum, sannan kuma da nisantuwar sharri a rayuwarsa shi wannan mutumi in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. In kuma mutum ne da zai yake neman ya aure, sai ya ga gashi nan ya yi mafarki yana ta karanta Ayatul Kursi, misali ya yi addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ko ya nuna mara matar da zai aura, ko a bashi bayanin cewa in auren nan da alheri, sai kuma da ya kwanta bacci sai mafarki gashi nan yana ta karanta Ayatul Kursi, to shi wannan ana nuna gabatowar alkhairi ne gare shi cikakke, kuma wannan aure da yake son zai yi akwai nasara a cikinsa insha Allahu.
Don haka idan har mutum ya mafarki gashi yana karanta Ayatul Kursi, wannan alkhairi. Macen da kuma ta yi mafarki ga ta da 'ya'ya, tana da yara, sai ta ga ta tana ta karanta ma yaran Ayatul Kursi, ko a ruwa tana ba su suna sha, ko tana tofa musu a jikinsu, ko kuma tana karantawa tare da su, to ita wannan ana nuna Allah Subhanahu wa Ta'ala zai martaba 'ya'yanta, zai ɗaukaka 'ya'yan, zai darajanta su, zai sa yaran su zama mashhurai a cikin mutane, su zama sun samu ɗaukakar rayuwa insha Allahu a nan lokaci mai zuwa. Don haka idan har ya zama mutum ya ga yana karanta Ayatul Kursi, wannan abu ne mai girman gaske a cikin rayuwarsa insha Allahu. Don haka karanta Ayatul Kursi abu ne wadda zai zama mai alkhairi da albarka insha Allahu. Shi kuma mutumin da ya mafarki ya gan shi ya miƙe da karanta Ayatul Kursi namiji, yana ɗaga murya shi ma, to wannan mafarki ne wanda ya zama mai alkhairi ƙwarai, mafarki ne wanda ya zama mai yawa na da cike da abubuwa na albishir insha Allahu. Domin wannan idan mutum ne mai neman ilimi, ana nuna masa zai samu karɓuwa da zai yi fice, zai ɗaukaka a cikin al'umma. In kuma har mutum ne wanda ya zama yana ta neman kuɗi, to shi ma a wannan harkar insha Allahu zai zama wani abu. In kuma mutum ne mai neman mukami, to insha Allahu cikar alkhairi ne a cikin wannan neman matsayin, kuma zai samu matsayin insha Allahu marabbi. A mutumin da kuma ya yi mafarki ya gan shi yana karanta Ayatul Kursi a cikin masana'antarsa, ko mace ce tana da wata masana'anta ko kamfani, suka ga suna karanta Ayatul Kursi, ko ta ga tana karanta ko ya ga yana karantawa, to wannan shi ma ana nuna alkhairi zai gabato gurin, zai cika gurin, zai yawaita a wurin, zai kai idda mutum baya tsammani a cikin rayuwarsa insha Allahu. Don haka shi ma wannan karanta Ayatul Kursiyu alkhairi ne mai girman gaske. In kuma mace tana da aure, sai ta yi mafarki ga ta nan ta miƙe da karanta Ayatul Kursiyu a cikin iyalanta, to ana nuna wannan iyalan da ta yi mafarki tana karanta Ayatul Kursiyu a cikin a tsakaninsu, to sharri zai nisance su insha Allahumma rabbi, ba su da wani matsala a cikin rayuwarsu. Mutumin da kuma subhanallah, ya yi mafarki gashi yana ta ƙoƙarin ya karanta Ayatul Kursi a cikin baccinsa, amma ya gagara karanta Ayatul Kursi ɗin, to yaya ne shi wannan mafarkinsa? Wannan mafarkinsa ana nuna masa cewa zunubansa sun yi yawa, kuma ya yi nesa da hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ana nuna cewa rayuwarsa tana cikin firgici da damuwa. Don haka yadda ya nisanci hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya yi ƙoƙari ya juyo ya tsaya akan hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan shi zai zama abu mai alkhairi a gurinsa insha Allahu. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin karanta Ayatul Kursiyu, in ya iya karantawa, iya cikin alkhairi da godiyar Allah. In ya gagara karantawa fa, to shi kuma wannan ana nuna ya samu matsala. Mai gida da yi mafarki gashi yana karanta Ayatul Kursiyu a 'ya'yansa, shi kuma lamarinsa ana nuna ya sa wani ƙoƙari da hikinkimu wajen ya ba wa 'ya'yansa kariya. In shi a saninsa ya san bai ba ma 'ya'yan kariya ba ko wani tsari, to ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ba ma 'ya'yan kariya ta hanyar wasu addu'o'i na Alƙur'ani, in ma da magani na itace, mutane su fahimta magani na itace addini ya tabbatar da shi, ba laifi ba ne. Wa'innan itatuwan suna da amfani ƙwarai. Don haka sai mutum ya zama ya yi ƙwarai wajen ya yi ba da hankali matuƙa wajen ƙoƙarin ba ma 'ya'yansa kariya. In kuma mutum ne mai fama da jinya ya yi mafarki da Ayatul Kursi, to wannan waraka ne. Allah ka warkar da mu daga dukkan jinyace-jinyacen da suke damun mu, ka jefa mana nasara da ci gaba a cikin rayuwarmu. A zuwa nan za mu taƙaita mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.